Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani mummunar aika-aika da 'yan tada kayan baya suka aiwatar, irin yadda dai suka kashe mutane akalla sama da mutum 90 tare kuma da dasa bama-bamai da kuma ƙona gidaje da dama a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe da ke ƙasar ta Najeriya. Sai dai ku yadda irin maharan suka aikata mummunar aika-aika. Haka zalika dai, kamar yadda kuke ganin wa'annan bidiyoyin, ba wai bidiyoyin kayan masarufi ba ne a cikin wa'annan ababen hawan. Duka wa'annan ababen hawan da kuke gani cike suke da gawarwakin mutanen da 'yan bindigan suka kashe, inda dai a jiya Talata ne dai aka gudanar da jana'izan, wanda kuma har kawo yanzu dai akwai wasu gawarwaki wanda ba gama tattaro su ba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin yadda ministan tsaro ya bayyana akan cewa za su ba da kyautar kuɗi kimanin naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da bayanan inda za a samo 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Tunda dai 'yan ƙasa suna bayyana akan cewa duk inda 'yan bindigan nan suke an riga da an san inda suke. To fa ga dama ta samu na kyautar naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da bayanai inda za a samu 'yan ta'adda, musamman ma dai kasuwar ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram a daidai lokacin da ake ci gaba da jimaman kisa da kuma irin sace mutane, da kuma lokacin da ake jimaman kisan gillan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin na Gobir, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankunan jihar Sokoto da Zamfara da Niger da Kaduna. Kwatsam kuma sai aka ji wani mummunar rahoto inda 'yan tada kayan bayan nan ta ƙungiyar Boko Haram suka kai wani mummunar farmaki a wani ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Suka kai wani mummunar farmaki inda dai suka kashe mutane akalla sama da mutum 80. Wasu kuma mazauna garin sun bayyana akan cewa an kashe mutane sama da mutum 100, an yi ƙone-ƙone kuma har bama-bamai ya tashi a wannan yankin. Sama da mutum 80 ne dai 'yan ƙungiyar tada kayan bayan suka kashe a garin Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Maharan sun ƙona gidaje tare da bama-bamai a cikin wannan ƙauye. Sai dai kuma bayanai sun nuna da cewa an yi jana'izar mutum sama da 80 a garin na Mafa, wanda rahotanni suka bayyana har yanzu akwai sauran gawarwaki a wasu gidaje da kuma gonaki, wanda har yanzu dai ba a samu nasarar tattaro wa'annan gawakan ba, wanda dai tun a ranar Lahadi abin ya faru, amma kuma sai a jiya Talata kafin nan da aka samu nasarar zakulo wasu gawarwaki a gudanar musu da jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ta yadar. Wani mazaunin garin da ya nemi a sa kai sunansa ya tabbatar da kashe mutane, inda ya ce akwai yiwuwar adadin ya kai sama da mutum 100. Ya ce an yi ƙone-ƙone kuma har bama-bamai ya tashi, wasu suna cewa mutum 80, wasu suna cewa mutanen sun kai 100 da aka kashe. A cewar mazaunan garin, babu jami'an tsaro a lokacin da 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar farmaki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ASP Abdullahi Dungus, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, inda ya ce tabbas dai an samu wannan mummunar farmakin ne dai inda 'yan tada kayan bayan suka kai wannan hari ƙauyen Mafa, inda suka bayyana akan cewa dai sun je ne saboda ramuwar gayya, saboda a kwanakin baya 'yan bangan garin suka samu nasarar kashe wasu 'yan tada kayan bayan a wannan ƙauye na Mafa, wanda hakan ne dai ya sa 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar farmaki da kuma kashe wayannan ɗanban mutane. Sai dai kuma ƙungiyar 'yan tada kayan bayan ta ƙungiyar ISWAP sun dai sako wani sako cikin harshen Larabci akan cewa tabbas su ne dai so kai wannan mummunar farmaki, kuma sun yi hakan ne saboda gargaɗi sakamakon 'yan wannan ƙauyen sun ga sun ɗaga musu kafa, hakan ne yasa suke tunanin cewa kamar sun fi ƙarfin su ne, har wasu daga cikin su wanda ya kira da suna 'yan banga suka taba musu wasu, wanda hakan ne yasa suka zo ramuwar gayya suka kashe kusan rabin mutanen garin da kuma kona kusan rabin garin, har da ma jefa bama-bamai a wasu ɓangare, kamar yadda wasu a garin aka zanta da su duk suke bayyanawa. Tabbas dai wannan yana ɗaya daga cikin mummunar aika-aika a cikin wannan shekara da 'yan tada ƙayan baya suka aiwatar a arewacin ƙasar ta Najeriya, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin ƙasar da kuma jami'an tsaron ƙasar suka bayyana suna yi gurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, sai dai kuma har yanzu dai akwai ɓangarori da dama da suke ci gaba da fama da matsalan hare-haren 'yan bindiga. Wanda hakan ne dai ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Bello Matawalle ya fito ya bayyana akan cewa tabbas sun shirya tsaf domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, Wanda kuma ya bayyana kan cewa tabbas 'yan tada kayan baya suna amfani da kuɗi domin rinjayen mutane, wasu ma ka ce an ba su 10,000, wasu 100,000 domin su dinga baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. To ita ma dai yanzu gwamnati da kuma rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta shirya tsaf domin ita ma ta ba da nata taimakon kuɗaɗe ga duk wanda zai zo ya ba da bayanan sirri inda za a samu 'yan tada kayan baya da kuma 'yan bindiga. Bello Matawallen dai ya bayyana kan cewa duk wanda zai kawo rahoton inda za a samu manya-manyan jigajigan kasuwar kuma 'yan bindiga, to fa tabbas yana takwaitin kyautar kuɗi zunzuruta har naira kimanin naira miliyan 20 wanda dai za a bashi. Kuma Matawallen dai ya bayyana akan cewa duk wanda ya san akwai inda yake tunanin za a iya zuwa a samu 'yan tada kayan bayan, to zai iya zuwa gurin jami'an tsaro mafi kusa da su domin ba su wannan bayanai, wanda daga bisani kuma jami'an tsaro sun san wanda za su kira waya da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an kawo ƙarshen wa'annan 'yan tada kayan bayan. Sannan kuma duk wanda ya kawo wannan rahoto, to fa tabbas yana da kyautar kuɗi naira kimanin naira miliyan 20. Don haka ne dai ministan tsaron ya bayyana kan cewa dama ta samu ga 'yan Najeriya, musamman ma dai informa masu kaiwa 'yan tada kayan baya da kuma 'yan bindiga bayanan sirri. Idan 'yan bindigan suna biyan 100,000 ne ko kuma 10,000, to ita gwamnati yanzu ta bayyana kan cewa za ta iya ba da kuɗi naira kimanin naira miliyan 20 domin kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya ga duk wanda ya ba da bayanan sirri. Haka kuma zalika dai a can jihar Plateau ma dai, inda 'yan tada kayan baya dai suka je suka aiwatar da wani mummunar aika-aika inda suka kashe mutane mutum shida a jihar ta Plateau. Maharan sun kashe mutane shida a kasuwar yankin Congo da ke karamar hukumar Bokkos da ke jihar ta Plateau a ƙasar ta Najeriya. Rahotanni daga jihar Plateau na cewa mahara sun kashe mutane shida ne a kasuwa a yankin Bokkos. Shaidu sun ce akalla mutum ɗaya ne aka jikata a harin da aka kai a unguwar Congo da ke karamar hukumar na Bokkos. Majiyoyi a yankin sun ce an kai wanda aka jikata a harin zuwa asibiti ana ba shi kulawar gaggawa. Sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 7 na dare ne maharan suka kai wannan mummunar farmaki, inda dai a halin da ake ciki da yanzu dai sun jefa mutanen yankin cikin zulumi, wanda da misalin ƙarfe 7 dai 'yan tada kayan bayan su kai hari a cikin yankin kasuwar, suna harbi kan mai uwa da wabi. Harin da aka yi jim kaɗan bayan yawancin 'yan kasuwan sun tashi ya jefa mazauna cikin zulumi, wanda al'ummar wannan yankin dai sun shiga fargaba, duk da dai ba wannan ba ne farko irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wannan yankin. Amma sai dai tabbas fa al'amuran 'yan tada kayan bayan kusan dai za mu ce kusan kullum dai ƙara canza salo yake, kuma kazalika kusan kullum dai ƙara ta'azzara yake, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman ma da kan irin kalaman da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta tabbatar da tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma kalaman da gwamnan jihar Sokoto ya tada tarzoma, inda dai ya bayyana akan cewa sun ware kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200 da 'yan kai domin gyaran bohol guda 25 a cikin jihar ta Sokoto. Gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu na shan suka kan aikin da ya bayar na gyaran rijiyoyin burtsatsai guda 25 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200. Jakan na nufin za a kashe naira miliyan 48 akan kowace rijiyar burtsatse guda ɗaya wanda za a gyara. Jama'a suna gan jama'a, inda gwamnan ya bayyana kan cewa jama'a suna kan aiki da ya sanar da cewa ya bayar na gyaran rijiyoyin burtsatsai guda 25, inda dai tafannin al'umma dai a ƙasar suka fara tofa albarkacin bakinsu da kuma mai da martani akan cewa to wannan wace irin gyaran ruwan burtsatse ne, ba fa sabon famfon ma za a tona ba, gyaran ruwa za a yi na burtsatsai, kuma a ce cewa guda 28 an ware kuɗi kimanin naira biliyan 1 da miliyan 200 kawai na saboda gyaran burtsatsai, wanda duk burtsatsi ɗaya wato bohol ɗaya zai ci kuɗin gyara kimanin naira miliyan 48 kenan, kamar yadda gwamnan ya bayyana, inda dabbannin al'umma dai suka ci gaba da martani akan cewa tabbas har yanzu dai ƙasar ta Najeriya ana ci gaba da ƙara rena wa al'umma hankali. Waya ce cewa kuɗin gyaran bohol kawai an ware wa'innan maƙudan kuɗaɗe, wanda ko da sabbin bohol ɗin aka ce za a yi sai an irin su sama da guda 100, amma kuma ga maƙudan kuɗaɗe da aka ware na gyaran bohol kawai kalilan a cikin jihar ta Sokoton, inda dai al'umma da dama ke ganin cewa fa tabbas lamarin ƙasar ta Najeriya kawai gwara a ci gaba da addu'a a fawwala Ubangiji ya gudanar da ikonsa akan waɗanda suke cutar da ƙasar da kuma son ganin bayan ganin talakawa masu yunƙurin su rayu. Tabbas yanzu a ƙasar ta Najeriya talakawa suna ci gaba da ƙorafin irin halin matsin rayuwa da suke ciki.